Ranar 22 ga Maris 1980, Najeriya ta lashe gasar ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Afirka a karo na farko. Jama'a, barkanmu da sake saduwa cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. Domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne, wato 22 ga watan Maris na shekarar 1980, Najeriya ta lashe gasar ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Afirka a karo na farko bayan da ta lallasa Algeria da ci 3-0. Wannan dai ita ce gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka da aka gudanar a karo na 12, kuma Najeriya ce mai masaukin baƙi. 'Yan wasan Najeriya a gasar sun haɗa da Christian Chukwu, Segun Odegbami, Adokiye Amiesimaka, Felix Owolabi, Kadiri Ikhana, Emmanuel Okala, Sylvanus Okpala da Henry Nwosu, sai kuma Godwin Odiye, Ifeanyi Onyedika, Shefiu Mohammed, Moses Effiong, Frank Onwuachi, Best Ogedegbe, Okey Sima, Muda Lawal, Tunde Bamidele, Aloysius Atuegbu da Martin Eyo. Ƙasashe takwas ne suka yi nasarar shiga gasar, don haka aka raba su zuwa rukunin A da B. Rukunin A, wanda suka buga wasanninsu a Legas, ya ƙunshi Najeriya, Egypt, Ivory Coast da Tanzania. Rukunin B mai masauki a Ibadan ya haɗa da Algeria, Morocco, Ghana da Guinea. A wasan farko da aka gudanar ranar 8 ga Maris, Najeriya ta lallasa Tanzania da ci 3-1. Muda Lawal ne ya fara zira ƙwallo a raga, sannan Ifeanyi Onyedika ya tamfatsa ta biyu. Bayan da aka dawo hafta ne ɗan wasan Tanzania Juma Nkambi ya zare guda, amma sai Segun Odegbami ya zira ƙwallon Najeriya ta uku ana dab da tashi wasa. A wasan Najeriya na biyu a ranar 12 ga Maris, an tashi can jaras tsakaninta da Ivory Coast. A wasa na uku ranar 15 ga Maris, Najeriya ta doke Egypt da ci 1-0, inda Okey Sima ya tamfatso ƙwallo a ragar Egypt minti 15 da take wasa. Da haka, Najeriya da Egypt suka fito daga rukunin A. A nata ɓangaren, Algeria ta buga wasanta na farko ranar 9 ga Maris, inda aka tashi can jaras tsakaninta da Ghana. A wasa na biyu da aka buga 13 ga Maris, Algeria ta yi nasara kan Morocco da ci 1 mai ban haushi, inda Lakhdar Belloumi ya jefa ƙwallo a cikin raga bayan shiga extra time. A wasa na uku da aka buga ranar 16 ga Maris, da ƙyar Algeria ta kwashi kanta daga hannun Guinea bayan da Ben Saula ya saka ƙwallaye biyu, Belloumi ya zira guda kafin hafta. Amma da aka dawo, 'yan wasan Guinea Diawara da Bangura suka zare ƙwallaye biyu. Haka aka tashi wasa Algeria na da 3, Guinea na da 2. A wannan rukunin na ba, Algeria da Morocco ne suka fito. To daga nan fa sai wasannin kusa da na ƙarshe da aka gudanar ranar 19 ga Maris, inda Najeriya ta doke Morocco da ci 1-0, yayin da Algeria da Egypt suka yi kan-kan-kan da ci 2 kowannensu. Da haka aka buga penalty, Algeria ta samu 4, Egypt kuma 2. Ranar 21 ga Maris aka buga wasan neman na uku tsakanin Egypt da Morocco, inda Morocco ta yi zarra da ci 2 ba ko ɗaya. A rana irin ta yau kuma, wato 22 ga Maris na shekarar 1980, Najeriya ta lallasa Algeria a wasan ƙarshe da ci 3-0. Segun Odegbami ne ya zira ƙwallaye biyu kafin a tafi hafta. Ana dawowa kuma Muda Lawal ya ƙara guda ɗaya. Ana busa usur wuri ya ɓarke da sowa, aka miƙa Najeriya kofinta na cin gasar ƙwallon ƙafa ta Afirka a karo na farko a gaban shugaban ƙasa Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.